أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين بارئ الخلائق أجمعين، ثم الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيبنا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وعلى أصحابه المنتجبين وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau ranar Gadir, 18 ga watan Zulhijja na shekara ta 1445 hijirar manzon tsira sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sallam. Wani lokaci ba san kwanan kwanan masu alƙalai. Yau 23 ga watan 6 na shekara ta 2024 miladiya. Na yi farin cikin haɗuwa da ɗan uwa saboda samu albarkar wannan gamayya wanda kuka haɗu ana ta yabon Ahlul Bait alaihi salam, ga fuskoki daban-daban, ga mu'minai, ga masoya, ga 'ya'ya, ina ganin har da jikoki ma ba za a rasa ba gurin. Da muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da har ya sa ma za mu ga irin wannan lokuta din, za kuma haɗu da irin waɗannan fuskokin. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci rayuwa ta yadda har za mu kai yanzu wanda ba mu tsammanin haka nan ba. Gashi cikin yardan Allah, Allah subhanahu wa ta'ala ya yarda mun kawo yanzu. Muna kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu albarkacin wannan ƙauna da wannan wulaya da wannan soyayya, da kuma tabbatar da kafafunmu a kan wulayar waɗannan tsarkaka. Na ji maganganu da yabo wanda na san ban cancanta ba, amma dai ina godiya da kyakkyawan zato, ina kuma jinjinawa ga irin tirjiya da haƙuri da aka yi ta yi har zuwa yanzu. Kuma ina fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya taimaka mana kan ci gaba da wannan tirjiya da wannan haƙuri ɗin. Su waɗanda suke tasowa yanzu, Allah Ubangiji ya ba su ikon da hikima na yin aiki fiye da a irin na jailinmu gaba ɗaya. Allah kuma ya sanya albarka rayuwa, ya sa dukkanmu mu mutu a wannan wulaya ɗin kuma mu tashi a kanta da ƙaunar manzon Allah da Imamu Ali alaihi salam da Fadima da Hassan da Husaini da tsarkaka tara daga 'ya'yan Husaini, muna masu miƙa musu la'a. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala kada su bar mu a dukkan matakai masu wahala, tun daga lokacin fitarai, a lokacin zama a kabari, a lokacin kuma da za su raka mu a ya zuwa ardul mahshar da wurin alƙalanci. Abinda muka gaza da wanda muka kasa, Allah Ubangiji ya sa su cika mana, su kuma iyar mana dan alfarman manzonsa. Abinda muka manta ko muka rafkana, Allah Ubangiji ya sa a albarkacinsu da albarkan wulaya da muke fatan samu nasu ya kankare mana wannan dan alfarman manzonsa sallallahu alaihi wasallam. A Malam Sani ya ce yana fatan abin da muka saba tattaunawa a da a ci gaba da tattaunawa kai. Yana kyautata zaton abin da yake daɗi shine masail gaba ɗaya. Kowane zamani da irin nashi, kowane allazi da nashi amanu.
Kowane zamani da irin nashi harshe. Da gaske ne wanda yake magana sunansa shine dai wannan ɗin. Kuma muminai da ake tare su ne dai ake tare. Gaskiya ba ta tsufa, haƙiƙa ne baya dishewa haskensa. Muna fatan sai dai ƙarin samun haske akan wannan hanya. Ba zan iya tuna irin abubuwan da muka tattauna ba saboda a lokacin da kuma sassauyawan yanayi da cirata da faɗi tashi da aka yi tsakanin nan da can da nan da can yau da gobe. Amma dai za mu iya ɗaukan maudu'in kamar yadda na san cewa abin da yake ishara zuwa gare shi kenan. Ɗaya daga cikin abubuwan da suka kawo mu garin nan, ba ɗaya ba biyu ba, su ne bikin gari. Akwai wani abu da ya faru a tarihi na da ba zan manta da shi ba. Akwai wani mutum da muka zauna da shi a Kano, ana kiran Sheikh Najafu Ali Rizaki, za ku tuna shi, wasu daga cikin ku za su tuna shi. Yana da matashi ne sosai mai jini a jika daga Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Shi ne kuma ya riƙe makarantar Iraniyawa a wani lokaci daga lokuta. Daidai lokacin ma na samu a tikitin tafiya Iran. Yana Sierra Leone ya kira ni cewa in zauna, yana bari sai ya zo tukuna. Da na bari ya zo kuma ya ta ƙoƙarin cewa ganin cewa ba zan je ba. Ba wannan kisan nake son fada ba. Daga baya dai na tafi na wajen cikin ƙasa da shekara ɗaya na ƙara dawowa na zauna tare da shi sai ɗan shekarar sannan na koma. Akwai wani lokaci muna da madarisun far'iyya, makarantar wannan garin sunanta Madrasatu Imam Ali, ƙarƙashin Malam Ali, Malam Ali Bauchi, Malam Ali Lubna. To da ya zo sai yana son ya bunƙasa abubuwa ɗin, ya sa su kyautata sosai. Ya yi bakin ƙoƙarinsa. Akwai wata rana da na zo program garin nan, ɗan gajeren ne. Sannan jin akwai labari da aka ɗauka aka koma aka je aka gaya masa, ba ni kaɗai ba ne, tare da wasu. Amma su sun kamo ta wata hanya, ni kuma na biyo ta wata hanya. Daga nan kuma za su je wani gari. Na kyautata san ko an samu ko rashin jituwa ne, ni dai ban san ko ma mene ne ya faru ba har yau ɗin nan. Amma dai sai suka koma, sai ga wani ɗan uwa yanzu yana Iran, sunan shi ma Sunusi, Sunusi Wunti. Ya ga da sassafe ina gidan Malam Tahir Darakta. Da sassafen gaske cewa ga takarda na, ya rubuta mun takarda cewa in bar garin nan in koma, yana buƙata ta a makaranta yanzu yanzu. Ɗaya daga cikin sufofi na taurin kai. So ko lokacin da na yaranta ina da ɗan tsauri sosai, ina da ra'ayi. Idan na tafi akan ra'ayi na ban zama convinced ba, so yana wahala sosai. Saboda haka, amma akwai wani abu guda ɗaya, lokacin da na yi signing agreement zan zo shekara ɗaya da shi. Ɗaya daga cikin bunud ɗin ya tanaji, ina nan da takardar har yanzu, ta tanaji cewa zan yi masa biyayya kuma zan saurari duk abin da zai faɗa. Da kuma na sa hannu ya sa. To sai wannan abun na ƙwaƙwalwata, ina tunanin kada in warware wannan alƙawarin da na ɗauka. Na ce ma darakta zan koma. Ya ɗauke ya kai shi yarkan tasha. Ya sa na a mota. To wani abun da zan tuna, tun daga Kano har Bauchi kuka nake. Da girma na, ba na yaro ba ne, da na wuce shekara 30. Tun daga nan da ya sa na a tashar mota ya koma, har na tafi Bauchi, har na tafi Kano, kuka nake yi. Saboda an haramta mun halartar Gadir tare da 'yan uwa. Bikin Gadir, murnar Gadir. To lokacin da na tafi sai na shiga ofis. Yana cikin aji yana karantarwa. Sai na shiga ofis ɗina, sai na kulle ofis ɗin. Yayi da ni buɗe ƙofar na ƙi buɗewa. Aka yi, aka yi da ni su Alhassan Bauchi. In buɗe ƙofa, ban buɗe ƙofa ba har magariba. Sai da na ji ƙafa ta ɗauke tukuna sannan na buɗe ƙofa. Ina son in tafi, ashe sun Alhassan Bauchi sun tsaya wani guri, sannan suka biyo ni.
Ana ta bani haƙuri, ana ta ba har da ɗan bani wani abu. Akwai littafi na sai duk lokacin ya fito, a tambayoyi da amsoshi. Lokacin mujalladi ɗaya ne, ba ya zama mujalladi biyu kamar yanzu ba, ba ibada da mu'amalat ba ne. Mujalladi ɗaya ya tambayoyi da amsoshi, sun hana su fasa. Na yi na yi ya bani, ya ƙi yadda ya bani, saboda irin tambayoyi mutane na takalidi da shi, muna son mu ɗora mutane. Ya ƙi ya bani, amma a lokacin musamman ya sa a ɗauko littafin har da rubutu. Ina godiya wanda ya zo tare da ni a lokacin da kowa ya guje ni, a ya dinga lallaba na, ina jin har Mirzai, na jefa al-Murzai, har ya bar garin nan, har ni na bar shi na koma, har ya dawo muka haɗu tare da shi, baya mantawa da wannan waƙa. Kuma yana ce na da tsauri, ya ce kana da tsanani, kana da tsauri, ka ɗauki matsayi. So abin da ya sa na baku wannan kisa ɗin, saboda na farko tun da nake ban taɓa cewa na sa gaba na zan tafi, zan yi wani abu ko kuma zan tafi wani taro wanda yake na abun al'amarin Ahlul Bait na wani mutum ya zo ce mu juya daga cikin shi juya ba. Ban saba irin wannan. Wannan shine kadai a karan shi na farko, kuma har yau bai maimaita ba, har yau ba ƙara maimaita. Na biyu, wannan garin su suka yi maraba da ni, su suka rungume ni a lokacin da na fara sauka. Saboda haka nan duk lokacin da na zo ina tare da mutan gida ne, ina jin ina tare da yan uwa waɗannan sauransu. Saboda haka nan a ce kuma bayan na zo cikin su wai ban yi program ɗin ba, kuma sun sa ran za da ni za su yi program, kuma na tashi na koma, ban ji daɗin haka ba. Shi ne abin da ya ɗaga mun hankali ne, munasaba ɗin da kuma irin mutanen da za mu yi munasabar tare. To tun daga wannan lokacin har zuwa yau babu wata rana wanda muka samu matsala akan harkar tahowa tare da ku da zama tare da ku. Lallai musharaka ɗin muna jin daɗi sosai, muna kuma albarkatuwa kamar yanzu. A wannan zama ɗin, saboda an ce akwai mawaƙa da aka gayyato waɗanda lokaci bai bari ba, saboda kamar an takura ma lokaci ne sosai, kuma ana son a ɗora bayan nan. Saboda haka zan yi ƙoƙari takaita. A da kashi uku ne ma'ana maudu'i na. Akwai abin da ya shafi kamar muƙaddima ɗin. Ita muƙaddima ɗin za ta taƙaito mana abubuwan da inda za mu dosa kamar yadda aka saba, muƙaddima kenan. Sannan kuma abubuwan da suka hau kanmu wannan munasaba, matsayin munasabar a gurinmu mabiya Ahlul Baiti, da yadda wannan munasaba ita ta ba mu abin da ake kira da identity, ita ta ba mu shakhsiyya, ita ta mai da mu abin da muke ciki. Sai kuma ainihin menene content na wannan munasaba ɗin, menene wannan munasabar ta kunsa. Abu na uku na ƙarshe, wanda ba na tsammanin zan yi shi da ƙarfi kuma zan yi shi da yawa saboda irin ɗabi'ar audience da na gani, kusan rabin su ko kashi ɗaya bisa ukun su. Saboda haka ainihin abin da ake iya cirewa daga munasaba mai albarka da irin mu'amalar musulmi dangane da wannan munasaba, da dalilin da ya sa a ganina musulmai suka ɗauki irin matakin da suka ɗauka mabambanta dangane da wannan munasaba mai albarka, tun daga lokaci, tun daga kan mabiya Ahlul Baiti salamullahi alaihim, sai kuma sauran ɓangarorin musulmi. Babu laifi a nan in karanta mana wani abu wanda ya shafi munasaba ne, zai shafi irin ita wannan ranar 18 ga watan Zulhijja. Rana ce wadda take da girman gaske, wadda yadda aka rawaito daga Imam Sadiq salamullahi alaihi yana cewa idi banda ƙaramar sallah da babban sallah akwai idin Gadir. Lokacin da yake faɗa ma mabiya zancen idin Gadir, wani ya yi mamaki cewa har ta fi Juma'a, ta fi kai ƙaramar sallah da babban sallah. Ya ce ƙwarai. Malamai suna cewa inda kana da sabon kaya guda ɗaya, wanda ko dai ka fara sashi a babban sallah, Babban sallah ko ka sa shi a Idul Gadir, to gara ka wanke wanda kake da shi ka sa, sai ka bar wancan sai a babban Idul Gadir. Inda kana da abun celebration ɗaya ne tal, ko ka yi amfani da shi a babban sallah ko ka yi amfani da shi a Idul Gadir, to ka bar shi ka yi amfani da shi a Idul Gadir. Dalili kuwa, da irin darajojin da zikriyat na idoji suke ɗauke da shi, musamman idin babban sallah, Idul Adha, har ma ana kiran shi al-Adha ne saboda sadaukarwar da ke tattare da shi da kuma irin sadaukarwar Annabi Ibrahim ala nabiyina wa alihi wa alaihi salam akan abin da ya shafi imtihanoni da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi masa guda 10, fatan mahunna kuma duka ya ci waɗannan imtihanoni da jarabobi. To sai Allah subhanahu wa ta'ala daga cikin wannan imtihanoni din, wanda ya fi kowanne ya girma a ciki shine yanka ɗansa, wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ramaza masa shi, ya umarce shi da ya yi. Sannan kuma babu ta baba, saboda innahu kana awwahun, kamar yadda aya take mana. Mutum ne mai bin umarnin Allah mutlaka, mutum ne mai biyawa Allah subhanahu wa ta'ala. A gaban umarnin Allah subhanahu wa ta'ala babu wani abu a gaban Annabi Ibrahim, zai yi sadaukar da kowane irin abu idan dai akwai yardan Allah ce. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mishi yanka ɗansa. Ɗansa ɗin nan Annabi Ismail shine babban ɗansa. Bayan shi an samu Annabi Ishaq. Sai bayan ya cika shekara, mafi ƙarancin ruwa sun ce shekara 80, wasu sun ce 100, Allah ya bashi. Yana ɗaya daga cikin wanda bai samu ‘ya'ya ba har sai da ya tsufa. Dan a lokacin da mala'iku suka albishir ma da zai samu haihuwa, ya yi mamaki. A matarsa ta yi mamakin, ya za a yi, na farko ni ba na haihuwa, ga kuma mijina ya tsufa, a ɗabi'ance ya wuce shekarun haihuwa, sannan ita kuma ga ta dama ba mai haihuwa ba ce. Da suka ce haka Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta, saboda akwai ikon Allah a cikin lamarin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi Annabi Ismail, sannan kuma sai mafarki, ɗaya daga cikin hanyoyin karɓar wahayi. Saboda haka nan sai umarni ya zo masa akan cewa ya sadaukar da ɗansa. Ya aiwatar. Shin ya yanka, bai yanka ba? Sai taba ina magana yana cewa ya yanka, min alwaridi ila alwaridi. Amma Allah subhanahu wata'ala ya wani abu lokacin da ya gaya ma ɗan ɗan yana matashi, ɗan shekara 11, shekara 12, ga abin da Allah ya umarce ni yi. Ya ce, ya baba na, ka zarta da abin da Allah subhanahu wata'ala ya umarce, za ka same ni insha Allah a cikin masu haƙuri. To an ce Annabi Ibrahim ya sanya kyalle ya rufe idansa, ya kuma rufe ma idansa ɗan, ya rufe idan ɗansa. Saboda mene? Saboda lokacin da za a yi wannan ƙurbani kada ya zama idan uba yana kallon ɗansa a lokacin umarnin Allah subhanahu wa ta'ala, ya zama to ubuwa da bunuwa ya yi tasiri, komai ƙarancin tasiri, ya zama to aikin da za a yi saboda Allah tsantsa za a yi. Da wannan rufe idan da ya yi, sai Tabataba'i ya ce a cikin tafsirin mizan ma da kuma wata magana mai kuma haka ta Allah Tabataba'i, yana cewa Allah da ya umarce shi sai ya ce fatan mahun, da bai yanka dan nashi ba, da bai zama ta mahun ba. Ka zo ka raba takardar jarabawa, ɗalibai sun shiga cikin aji, an ba su takardu, sai suka shiga, ya ga wani yana ya abun nan ya da alamu komai da kawai, kace kawai ya kace mishi ba shi kawai ka ci a ba san mace to bai sai miya ta kare. To lokacin da ya buɗe idansa sai ya tarar da cewa ɗan shi yana gefe, ashe abin da ya yanka min alwaridi ila alwaridi menene abun wani zibun azim, abin da Allah ya fanshi ɗansa. Shi ma ragon, wasu ruwan su ce ramzi ne na Imamu Hussein alaihi salam, ramzi an Ramadan. Sau daga cikin jikokinsa za a samu wanda zai zama zibun azim, amma rago a ƙashin kai shi zai zama zibun azim, ba za su manta shi da azama.
Saboda haka nan suka ce daga cikin jikokinsa ne shi wannan rago ya ramaza shi, shi ne wanda zai zo ya a sadaukar da shi saboda addinin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Da haka za ku ga a cikin aikin hajji duk kusan abubuwan da ake rayawa kenan. To idan ya zamanto raya wannan ne muke aikatawa a lokacin lahiya da lokacin hadaya a aikin hajji, to sai zamanto a cikin 18 ga watan Zulhijja akwai kuma lokacin da shi da lokacin da manzon Allah ya naɗa Imamu Ali alaihi salam a matakin ƙarshe na rayuwarsa, saboda ya faru ne a watan Zulhijja. Manzon Allah ya bar duniya watan Safar 28 gare shi na wannan shekara. Saboda haka abin da ya rage ma manzon Allah Muharram gaba ɗaya, sai kuma 20 da na goma sha wani abu watan Safar, ma'ana ƙasa da wata 2 ya rage manzon Allah ya bar duniya. Saboda haka nan ba shi ba ta'asisi manzon Allah ya na imamancin Imamu Ali ba, a'a, shi ne kamar rufe dukkan abubuwan da ya dan haka sauran shekaru a sauran wata, wannan wata guda, sauran kwanakin da suka sauran manzo ya zama to kamar karkarewa ne da kakwafewa, ya zama to kamar dandake sauran al'amura, musamman al'amuran da suke da muhimmanci dangane da al'ummansa, da kuma ƙoƙarin jaddada mata abin da zai haifar mata da bin hanyar da zai kai ta zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala da kauce ma abin da yake a ya bauɗar da ita daga duka abin da yake karkacewa. Ya yi ta tarkizi ya kan Amirul Mu'minin alayhi salam, wanda da wannan tarkizin da wannan wasici din manzon Allah ya bar duniya a bakinsa. Da wannan wasicin da Ali bin Abi Talib aka cire ransa sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To a cikin waƙiyar Gadir za ku ga wata magana tana bayyana wannan mun zo karanta da ku. A cikin waƙiyar Gadir za ku ga wata magana tana a maimaita kanta da yawa cewa Allahumma ishhad, ya Allah ka yi shaida. Wannan ishara ne zuwa ga wannan hakika. Don haka nan idan ya zamanto kafin zo in farfaɗi wasu gaɓɓai na wannan waƙe a wanda kun san shi, sai dai tunatarwa da kuma ƙarin neman falala. Akwai abin da ake kawo a cikin muraqabat ya sana da duk littattafan da suka kawo suna magana dangane da abin da ya kamata mu mai iya zunta a wannan rana. Ba na san ce su wanka, su karatun Ashura, mai karanta ziyarar Ashura da abin da ya kama da wani abu, wannan da ke tadi ba. Abin da nake tadi shi ne akwai ita munasaba din tana kunshe da wasu al'amura wanda suna da ba na ganin muna aikata su sosai a nan, muna aikata sai da kaɗan. Kuma ya kamata ya zamanto a muna aikatawa, kamar jaddada wilaya ga Amirul Mu'minin alayhi salam, kamar jaddada yan uwantaka, wanda wannan yan uwantaka jigo ne akan imani da wilayar Ahlul Bait alayhi salam. Wannan yan uwantaka kuma ta wuce yadda muke tsammanin ta. Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin su a lokacin da ya hijira zuwa Madina, kafin ya hijira zuwa Madina ya kulla yan uwantaka tsakanin muhajiruna da ansar. A dukkan su kuma ya bar Imam Amirul Mu'minin ya zama ɗan uwansu, ya ce anta akhi fi dunya wal akhirah, kai dan uwana ne a duniya da lahira. To dan haka akwai abin da ake yi wanda ya kamata wannan yan uwantaka wanda aka kulla ta, wanda kuma manzon Allah zai bar mu da ita. A cikin hudubarsa ta ƙarshe na cewa la tarji'u ba'di kuffara yadribu ba'dukum riqaba ba'd. Kada ku zama kafirai a baya nan sashin kuna dukan wayan sashi. A wannan inuwa yan uwantaka din tana da ma'anoni daban-daban. Lokacin da ta haɗe da wilaya to tana kaurara, wato ma'ana igiyar yan uwantaka tana yin ƙarfi a lokacin fiye da yadda idan da babu. Da haka zan ɗan karanta mana abin da ke cikin wannan wata ɗin kamar yadda ya zo a cikin Muraqabat fi A'mal Sana, ma'ana da ma'ana ba da ma'anan littafi guda ba, ma'ana Duk abubuwan da suke bamu mai ayyuka suna gaya mana irin wannan. Yana cewa a cikin wannan wata wanda yake wata ne mai albarka, falalolinsa na da yawa na Zulhijja gaba ɗaya. To akwai abubuwa da ya kamata a kiyaye. To na ɗauko zancen wata ne, amma ranar 18 gare shi barin takaita saboda sallu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Akwai al'amuran da suke da alaƙa da ranar da kai shi wata din a matsayin ranaku, ranar 18 ga watan Zulhijja, wanda nake son ɗauko mana shi masu. Ɗaya daga cikinsu shine jaddada yan uwantaka a tsakanin muminai a wannan rana ɗin, inda mumini zai miƙa hannunsa zuwa ga mumini su gaisa, sannan ya ƙara jaddada masa zancen cewa kai ɗan uwana ne a duniya da lahira. Sannan kuma shi kuma ɗaya ɗan uwan zai amsa, shi ma ɗan uwan zai faɗa masa haka: ina neman yan uwantaka a duniya da lahira, alƙawari tsakanin ni da kai, idan har ka samu tsira a ranar lahira aka baka izini ka shiga aljanna, cewa ba za ka shiga ba sai tare da ni, ni ma kuma zan ɗauki alƙawarin cewa idan a ranar lahira ta bayyana ya zama to na samu tsira, to ba zan shiga aljanna ba sai tare da kai. Shi kuma ɗayan in ya karɓa zai ce na karɓa, na yarda. Sannan ya ce masa ya roƙe shi kuma nan take ya roƙe shi da cewa ina neman ka sauke mun haƙoƙin ɗan'uwantaka gaba ɗaya, ma'ana ka yafe mun dukkan haƙoƙi, duk wani haƙƙi wanda yake da 'yan uwantaka, saboda wannan 'yan uwantaka din yana ɗaukar haƙoƙi masu yawan gaske, haƙoƙi masu kaushi, masu kaurin gaske. Saboda haka duk abin da ya shafi haƙƙin uwantaka, ina roƙonka akan ga yafe mun waɗannan haƙoƙin. Shi kuma sai ce na yafe maka, shi ma kuma sai ya karanta, shi ma ɗan uwan ya ce ya yafe masa. To idan suka yi wannan, wayannan mutanen guda biyu za su zamanto ɗan uwan juna duniya da lahira. Sannan mutum ya kakkafa ma kansa chances na tsira a wannan tashin alkiyama, ko da yana da wasu al'amura waɗanda suke sun ɗan kawo tarnaƙi da tangarɗa a shiga aljannarsa a ranar lahira lokacin hisabi. Mun yi imani akan cewa insha Allah ɗan Shi'a mai saɓon Allah ba zai shiga wuta ba da yardan Allah, in dai wulayarsa ta Ahlul Bait, in dai kuma saɓon Allahnsa babu ganganci da abin da ake kira israri a ciki. Akwai sharuɗa da malamai suka kawo, ba kawai haka nan ba ne. Zancen a Araf da ake magana cewa a Araf akwai wasu mazaje yu'rafuna bisimahum, wanda ake sanin su da sifofinsu. Aka ce haske ne ke fita daga fuskokin waɗannan mutanen a Arafin, su ne usatu Shi'a. A cikin littafin Sawa'iqul Muhriqa li Raddi ala Ahli Bid'ah wa Zandaqa na Ibn Hajar al-Makki, banda Ibn Hajar mai al-Asqalani, Ibn Hajar al-Makki ya rasu shekara ta 904, mutum Makka ne. A cikin littafin sa na Sawa'iqul Muhriqa ya kawo wannan aya cikin falalolin Imam Ali alayhi salam, cewa waqifuhum, haka ne inda Allah subhanahu wataala ce ka tsai da su, su abin tambaya ne.
To shi ne yake cewa a nan wurin an ce su abin tambaya ne an wulayata Ali a ci wannan littafin akan wulayar Ali. Sannan ya kara da cewa an ce za a tambaye su akan cewa walau hal walau haqqal wulayata amla, shi sun masa wulaya ta gaskiya ko a babu wanda zai tsira, babu wanda zai ƙetare wannan tambaya bai zama mas'uli ba, matuƙar ba da wula'a ga Amirul Mu'minin, matuƙar bai masa mubaya'a, matuƙar bai ɗauke shi a shugabansa ba, saboda ayoyi masu yawa da hadisai ingantattu sun tabbatar da haka, kuma mutum ya ji ta yadda al'amarin nan na Gadir da matsayin Amirul Mu'minin alayhi salam, babu yadda za a yi kace bai je kunnen wani ba, babu yadda za a yi kace wani bai san shi ba. Duk inda nubuwa ta Annabi Muhammadu sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ta isa da kasancewar shi shine ƙarshen annabawa, to wulayar Amirul Mu'minin alaihi salam ta isa. Wannan shine fassarar abin da kake jin wasu na faɗa a lokacin da suke nakalto zancen wulaya ta Amirul Mu'minin alaihi salam. Dan haka ba zai zama da uzuri a ranar lahira ga mutum ba idan ya zamanto da wannan masaniyar, amma kuma ya ɗauki wani mataki daban, ya wata mu'amala ta daban, matuƙar ba a samu dishi-dishin da bayi da laifi a kan haka. Allah subhanahu wata'ala baya zalunci. In an samu wani dishi-dishin da zamanto ba laifinsa ba ne, da wannan dishi-dishi ɗin ta iya ya ɗan sama mushi wani uzuri, ya ɗan sama mushi wata hanya da wata mafita. Amma mutumin da ya ji zancen wulaya ta isa zuwa gare shi, wani ya yi mun gaddama wani lokaci, wayan shi a suna cewa shahadu anna Aliyan waliyullah. Sai na ce, to kai a wurinka Ali menene? Laifin yan shi'a shine sun faɗa. A dan me za su faɗa? Shine kawai laifin kai. Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, ashhadu anna Aliyan waliyullah. To dan me za a ce Ali waliyullah? Ce to Ali waliyin Allah ne ko Ali ba waliyin Allah ba a gurin kai? Su Fulani. A'a, ana faɗi ko a kiran sallah ko a iqama, cire kiran sallah da iqama. Ali waliyin Allah ne ko ba waliyin Allah? Waliyin Allah ne. So sun ce gama kai maka faɗa mun da faɗa. Ni illa na faɗa kiran sallah, kai baka faɗa kiran sallah ba. Je ka faɗa wani gurin. Ina da dalilin da yasa nake faɗa kiran sallah da iqama. Ina da dalili. Ashhadu anna Aliyan waliyullah. Haka ne ko ba haka ba? So babu inda in dai za a shaida manzon Allah annabta, kuma a shaida shi ƙarshen annabawa ne sallallahu alaihi wa sallam, to sai an gaya ma Ali zancen wularsa ta isa zuwa. Imam Ali alaihi salam ya haɗa abdad, ya haɗa wasu al'amura waɗanda suke ba ga kowane mutum suke haɗuwa ba, amma shi ya haɗa abdad. Saboda haka nan in an ce abdad ba tana kula ba, akwai bambanci tsakanin duk da wannan diddin da wancan diddin sun saba, amma kuma suna iya haɗuwa. Akwai inda za su iya haɗuwa, haka ne, akwai inda za su iya haɗuwa, akwai inda ba za ka iya ɗauke su gaba ɗaya, akwai kuma inda za su iya cirewa gaba ɗayansu. Wannan wani babi ne mai cin gashin kansa, amma ne ina son ce ya haɗa abdad. Shine Amirul Mu'minin alaihi salam, shine sadaukin da ya fi kowa haƙuri. Kaga wannan abdad da wuya kaga sadauki yana da haƙuri, amma Ali bin Abi Talib salamullahi alaihi in ka ɗauke shi a mizanin haƙuri kuma ya fi kowa haƙuri, saboda ya aje haƙuri a mahallinsa kuma ya aje sadaukantaka a mahallinta. Saboda haka ba kowane mutum ne ke iya wannan ba. So kasancewan shi ya haɗa waɗannan abu da kasancewar shakhsiya ce fazza, shakhsiya ce wadda ta takaita babu irinta, to sai mai da shi shi kaɗai, sai mai da shi sananne. Babu wanda aka yi ƙoƙari a disar da haskensa kamar Ali ibn Abi Talib salamullahi alaihi. Babu wanda kuma haskensa ya ci gaba da haskawa a samaniyar gaskiya kamar Ali ibn Abi Talib. Saboda haka duk yadda makiya suka yi ƙoƙarin su disar da hasken Ali ibn Abi Talib salamullahi alaihi, to sai kuma wani dalili ya zo wanda kuma zai ƙara bayyana ko da ƙwaya ɗaya ne daga cikin haskensa, kuma sai ya yaye al'amura da yawa a cikin zukata. Ina jin idan na ce abin da ya same mu kenan, za mu iya tunawa. So idan ya zama to irin wannan mutumin wanda manzon Allah ya faɗi duk abin da ya faɗa a kansa, wanda wasu daga cikin su za su zo, shi ne ranar da aka naɗa shi ya zama to 18 ga watan Zulhijja. To ku kwatanta shi Da wancan ranar za ka ga wannan ranar ta fi muhimmanci akan wancan ranar. Su musulmi suna tafiya akan kushu da yawa, suna barin lubbi, kamar yadda suke tafiya masallatai amma ba sa sallah, jikinsu na ruku'u, zuciyarsu ba ta yi, jikinsu na sujjada, zukatansu ba sa yi. Suna tafiya masallatai, hankulansu baya masallatai. Galibin mu haka ne. A azumin watan Ramadan muna kama baki daga keton alfijir zuwa faduwar rana, na hali mun cika dukkan a banda wannan cika ciki na zahiri, mun cika dukkan sauran wuraren da ya kamata su zama farige kamar yadda ciki ya kamata ya zama farige, sai kuma su sai mu cika su da sabon Allah, sai mu raya daranmu da wasu al'amura daban-daban, dararen mu gaba ɗaya daga farkon shi har zuwa a keton alfijir za mu iya yin wasu al'amuran, alhali ga waɗanda ya kamata a abubuwan da ya kamata mu aikata. Kamar yadda ake tafiya wurin raya dararen Lailatul Qadar, wani lokacin wasu al'amura da su ɗauke hankalin mai raya dararen Lailatul Qadar. Waɗannan al'amuran, wani ya billahi, wani lokacin idan ka lissafa ma an hana a yi su, musamman waɗanda suke zuwa masallatai a yanzu, ya zama wani joint na haɗuwa da wani, wasu suna hakaitowa, wallahu alam, wasu abubuwa da wasu dace ba a ɗan shekaru a wurin da raya da. To mu mutanen mun saba da haka, musulmai da dama sun saba ta aikin haji. Kar ka ɗauka iyakan nan ne, a'a, ta aikin haji a jikin ɗakin Ka'aba za ga wani ya je fasadi, jikin shi yana ƙoƙarin ya taɓa jikin mace ce. Haka ne ko ba haka ba? Wani kuma sane yake zuwa, hannunsa yana son ya isa ne don ya ɗebo abun kayan mahajjata a jikin ɗakin Allah. Labbaik Allah, kuma musulmi ne, ba musulmi ba, musulmi ne tabbas. Yana faɗin labbaik Allahumma labbaik, labbaik la sharika laka labbaik, innal hamdu, ba abin da yake faɗa ba abin da yake aikata. So muna iya aikata irin waɗannan abubuwan saboda irin aje abubuwa ba daidai ba. Akan haka ne muka tafi wai a muka samu kanmu a wani yanayi wai ana taya Annabi Isa ko Annabi Musa an halaka Fir'auna, Yahudawa sun tsira, alhali an kashe Imam Hussein a disam ranar Ashura da yake bani, kuma wasu suna kuka, kuma an zo kuma ana zargin su. Amma wai ana yin cika ciki ko kuma ana yin wani abu saboda wai a taya Yahudawa sun tsira a ranar. So wani lokaci muna samun irin wannan. To al'amarin Gadir haka nan muka samu kanmu, sai mu riƙe kushur, sai mu riƙe bawon, sai mu bar lubin abin da ke ciki din, kamar ba kwai, in an cire kwai din sai ka yarda dan farin, sai ka riƙe kuma bawon. To haka muke yi a addini galibi, wanda yake kuskure ne. Saboda haka a lokacin Gadir, ɗaya daga cikin faɗakan 'yan Shi'a, ɗaya daga cikin abubuwan da ya faɗakar da su shine buɗewan idansu dangane da wannan wulaya ɗin. Wannan wulaya ɗin ta sana'anta a cikin mabiya Ahlul Bait a duniya da kuma ƙasar nan da wannan garin hasatan, ta sana'anta wasu mutane waɗanda suke da samuwa ta musamman, waɗanda suke da shi'uri da sati na musamman, waɗanda suke da thakafofi da hanyoyin bayyana saƙunƙuna na musamman. Abubuwan da suka faru a wannan gurin na bege da aka yi da zantuttuka da suka dinga fitowa sun nuna maka a janibi mai ƙarfi na wulaya da ke cikin zukatan mutane. Yan Shi'a sun faraka. To saboda haka nan mun gode wa Allah subhanahu wata'ala akan wannan budewar hanya. Amma irin su yan uwantaka da abin da ya shafi mustahabbat na ranar a Gadir, wanda da yawa daga cikin kwana insha Allah wanda zai iya azumi yana yin azumi, saboda yana ɗaya daga cikin abubuwan da ake yi, a irin su yin wanka, to da sauran addu'o'i da ake karantawa, irin su du'a najuba da abin da ya shafi wannan ziyarar Abu Abdullahi Sadiq salamullah, ziyarar Imam Hussein alaihi salam. To duk yana cikin abubuwan da ya kamata a kiyaye. Wayannan din suna sana'anta wasu al'amura, wasu suna gaggauta amfanonin su muna gani tun yanzu, wasu kuma waɗanda suka fi muhimmanci su ne za mu gan su a rayuwarmu wadda za ta zo, ma'ana a gobenmu. Goben nan kuma mai saurin zuwa ce, a duk da muna ganin shi da nisa, to amma wurin Allah subhanahu wa ta'ala kusa kusa ne. Innahum yarawnahu ba'idan wa narahu qariban. Su suna ganin shi da nisa, mu kuwa muna ganin shi kusa kusa ne. To mu ma dai Inda za mu kalla da idan Allah subhanahu wa ta'ala, da za mu gan shi very close, ma'ana kusa kusa ne. Yaushe ne yanzu malam Sare yake faɗin shekaru da ake tare, amma ka duba kamar jiya ne aka yi, ga shi ya waye gari haka. Wannan challenge ne, ƙalubale ne ga matasa waɗanda suke da zinari a hannunsu, cewa wannan rayuwa ɗin za ta ƙare babu daɗewa. Sannan ku kun zo a wasu ƙalubaloli na zamani waɗanda mu ba mu gansu ba a lokacin da muke kaman ku matasa, yara masu tasowa. Lokacin da muke shekaru irin naku ba mu ga wayannan ƙalubaloli ba, amma kuma kun samu wasu damammaki da kuma al'amura da zamuna ɗin suka kawo waɗanda mu ma a zamanin mu babu su, waɗanda za ku iya isa zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala cikin sauƙi. A wannan ku yi ƙoƙari ɗin ya zamanto irtibadi da Allah subhanahu wa ta'ala ya kula. A matakin farko, iyaye su ne waɗanda za su kula 'ya'yansu kamar yadda ake kamo hannunsu a zo da su majalisi su saurari maganganu irin waɗannan masu albarka, da kuma majalisi su tare da ɗan uwa. To wannan yana wuyan iyaye ne. Kullum muna ƙoƙari mu saya musu kaya mai kyau, mu kai su asibitin ba su da lafiya, mu sama musu makarantu masu kyau. Me muke so mu amintar? Abinda muke son mu amintar, me kuma muka aikata don ya zamanto gobansu ta kyautata? Wannan rayuwa wadda ita ce matabbaciya, wannan za'ila ce, wannan za ta kau. To mu kulla su da Allah subhanahu wataala, mu kulla su da ranar lahira mai albarka, mu nuna musu hanyar da za su isa zuwa ga shirya ya fi alkhairi akan duk abin da za mu koya ma yaran na duniya da kuma abin da za mu ba su. Wannan shine abin da fakara ta farko za ta faɗa dangane da abin da nake son magana a kai. Fakara ta biyu, idan bayan mun gane cewa munasabar mai albarka babba ce, munasaba ce wanda ta ba mu identity, munasaba ce wanda ta mai da mu abin da ta mai da mu. Wulaya ce, amin da iri ne na wulaya, wulaya kala biyu: wulayar amma da wulaya khas. Wulaya khasa din ita ce daga hannun wani mutum a ce man kuntu maulahu fa hadha Ali maula, daga hannun amirul mu'minin a ce man kuntu maulahu fa hadha Ali, kuma manzon Allah ya aikata. To wulaya amma, kasancewar da naɗa Imam Ali alayhi salam an buɗe ƙofa yanzu, wato an samu transition daga shugabancin annabta wanda ya haɗu da wahayi da isar da wahayi gaba ɗaya zuwa ga rufe ƙofar wahayi da mene da isar da sako. Saboda haka da shugabanci yanzu bayan manzon Allah ya bar duniya ga yadda yake, innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Saboda haka nan wucewar manzon Allah, Allah bai kaddara shine ƙarshen wannan al'umma ba. Saboda haka manzon Allah zai bar duniya, mutane da yawa za su bar duniya, amma saƙon da manzon Allah ya zo shi nan. Saboda haka nan dole ya zama to ana bin shi kamar yadda ake bin manzon Allah, kamar yadda ake bin saƙon musulunci da lokacin manzon Allah yana nan. Saboda haka manzon Allah sai ya aje wanda zai zamanto yana ibance shi, ya khalifance shi, ya zama imami wanda kowa da kowa na gani, kuma a gaban mutanen da ba su kasa 80,000 ba ko 70,000, mafi karanci 70,000, 80,000, har zuwa 120,000 an faɗa. Kowa kuma ya shaida cewa eh, lallai manzon Allah ya aikata haka. Kuma har yau ɗin nan in ka bi cikin al'umma za ka ga eh, lallai tana shaida akan cewa manzon Allah ya aikata haka, ya kuma sauke wannan nauyin, ya kuma aikata wannan lamarin. Yanzu mai rage ita al'umma ya ta da wannan lamarin shi ne kuma shi. Shi abin da ya fara a taƙaice kun sani shi ne aya ta sauka ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Shi manzon Allah ya san wannan kafin ya taho ko a'a ita aya take sanar da shi? A yi cikar manzon Allah ya san haka tun ba yau ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya san zangon ƙarshe na rayuwarsa ya zo. So amma akwai abin da ake kira routine. Dole wannan routine din a ci gaba da yin sa. Dole kowane abu ya ɗauki hanyar sa na ɗabi'a. Saboda haka nan manzon Allah ya tashi ya tafi Hijaz a wala Allah cikin Shawwal, bayan an yi babban sallah. Kun sa a farkon Shawwal ake babban sallah, ai karamar sallah afwan. Bayan yi karamar sallah, manzon Allah ya umar. Wannan kuma aikin hajji Shi yasa ma hajji ya zama tamattu'i, saboda akwai umra a ciki. Sai dai umrar manzon Allah an ce ba ɗaya ba ne. Saboda haka akwai umrar hajji nan. Hajji tamattu yana tattare da umra, shine aikin wajibcin wanda sharaɗa suka wanda ya zo daga wajen harami, hajji tamattu'i zai kusan wannan. Wanda ya sa ya kira shi tamattu'i saboda ana haɗa umara da hajji. Saboda haka nan dole sai an yi umaran hajji, sannan kuma a jira lokacin hawan Arfa, a tafi Mina, a tafi Arfa, daga ta Arfa kuma a sako a zo Mina, a zo a yi su tawafi, tawaful ifada, a yi su a Safa da Marwa, kafin nan kuma a yi wani tawafi kuma na wada'i. To kaga an sauka ke gaba da an gama, an rufe da an yi wanda ake kira tawafin nisa. To shi kuma wannan aikin haji ya riga ya kare daga lokaci. Amma kafin shi a matakin farko kuma sai ya shiga haka a lokacin mutane ba su zo ba, a kowane lokaci da ya yi a lokacin da ya shigo, amma dai yana da takaitaccen ma'ana daga lokacin da zai haɗa shi da aikin hajji. Kafin shi zai yi umarorinsa, wannan babu matsala. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an ce ya haɗu da kabilu daban-daban da mutane daban-daban, kuma kafin ya zo sai da ya aika cewa duk masu zuwa, wanda yake da iko zai aikin hajji, shi ma za shi aikin hajji. Saboda haka duk wanda yake da iko duk cikin al'umma da duk inda manzo Allah ya buɗe, a zuwa aikin hajji. Saboda haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aika. Saboda haka ne nake cewa da kamar yanzu a nan a cikin al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya aiko yana cewa zo zuwa aikin hajji. Ya labari ko da labari ya kaji cewa manzo Allah zai je aikin hajji, iyakanta bai ce kowa ya je ba, kowa zai kwaɗa yana ce hajjin nan da zai je manzo Allah yana wurin, ko a kafa ne yake zuwa, wanda suke zuwa ko ta jirgin ruwa, ba kuma masu zuwa da mota ba yanzu sai ka gani haramun tafiya da mota, babu kuɗin jirgin sama. To saboda haka nan mutane da dama sun zo. To manzo Allah ya bi su, ya kakkarbi mubayan su da kuma ya gaya musu cewa ita ce ƙarshen rayuwarsa, kuma ya hudubobi a irin su Arfa, irin su ina. Da littafi guda da na rubuta shekaru 10 da suka wuce a kan Gadir, akwai waɗannan ruwayoyin gaba ɗaya. Saboda haka aya sai ta saukar, manzon Allah yana hanyar komawa: ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik, ya kai wannan manzo, ka isar da abin da aka aiko ka daga wajen Ubangiji ka, abin da aka saukar ka. Menene wannan da aka saukar masa? Haka ne, menene abin da aka saukar masa? Fiqihu a shekarar da manzon Allah zai bar duniya, Zulhijja tana kare, aka shiga watan Muharram, iyakanta kenan, a cikin watan Safar zai bar duniya. Har da barazanan wa in lam taf'al fa ma ballagta risalatahu, in baka aikata ba, baka isar da sauran saƙonni ba. Wannan an tattauna shi, ina ganin kun saurari tattaunawoyi da yawa. A kowannen ku yana ɗauke da wata thakafa da wani nau'i na thakafa dangane da amsan wannan tambaya. Saboda haka nan mun gane mahimmancin saƙon da aka ce manzon Allah ya isar, kuma abin da manzon Allah ya aikata ya nuna cewa shine ashe ake gaya masa ya isar, inda manzon Allah ya ce a dakata, sannan wanda suka wuce a ce musu su dawo, sannan suka zauna suna jiran wanda suka zo, ya sa aka haɗa masa mumbari da sirrin dawaki, aka haɗa masa abubuwan hawa, sannan aka yi step steps kamar yadda bayanan a step ɗaya yana ƙasa ɗaya. To sannan manzon Allah ya huɗuba. A cikin wannan huɗuba ya faɗi al'amura da yawa, ya kuma faɗi cewa ana gab da a kira ni in ansa. Wasu sun ɗauki wannan bakara ne sai suka kai wani guri an ta yawo da shi cikin shekara 1000, ko labari ne ko noman labari ne da namu na yau daga Bauchi nan, idan aka ba da wani labari daga Alƙaleri, kafin ya iso Bauchi ya zama wani abu daban, kafin ya je Gombe ya zama wani abu daban. Akwai mu'jiza sosai kasancewar ma abin da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama din yayi, an samu ruwaito shi gaba ɗaya. Amma wasu sun ɗauki wani bakarar shi sun haɗa da wannan, an yanke wannan, an kai can, an kai can, an kai can. Babu laifi akan haka in dai ba da mummunan manufa aka yi ba, matuƙar shi ainihin abin da ya faɗa ɗin dunkulallen shi yana nan. Al'alamar Amini ya rubuta wani littafi, ɗaya daga cikin malaman Shi'a, sunan littafin sa littafin Alghadir fil Kitab wa Sunnah wal Athar. A sai da makabai yana gaya mana wani abu, yake cewa Imam Rahil Quddisa Sirruhu Al-Khomeini Al-Muqaddas ya kasance bayan watan Ramadan idan an tafi hutu, lokacin yana Najaf. Idan an dawo makaranta bayan Ramadan, yakan tambayi ɗalibai bayan an yi maraba. Ya ce, menene Allah ya baka dama kai injazi? Sannan ce na sauke Qur'ani sau kaza. Kun san akwai wani mutum da na gani a Kano ya bani mamaki, mutum sosai. Ba malamin addini ba. Magani yake sayarwa, mai kemis ne. A Balarabe irin mutanen Lebanese ɗin nan. Yana gaya mun cewa naka ko da shi ka zo wurin shi za ka same shi na karatun Alƙur'ani. Shi yana da yartiba da Alƙur'ani tun ma kafin Ramadan. Idan Ramadan ya zo kuwa sai ya zama to bakin shi wani lokaci da ishara ko ka rubuta, ya baka pen da takarda ka rubuta abin da kake so ya maka, bakin shi na baya son ya yanke ya yi magana. To akwai lokacin da na zo sayan wani magani, ga karɓar wani magani a wurin shi yasa na rubuta, da yake na sani na rubuta ya bani. To bayan sallah da na dawo shine ba na abu. Yake ce mun lokacin yana sauƙi, yana gab da ya sauka ma mahaifiyarsa. Ya ce a shekarar sau bakwai ya sauka Alƙur'ani mai girma, ya sauke ma mahaifiyarsa da mahaifinsa, ya sauke ma ɗansa da ya rasu, sannan ya sauke ma kansa. Suna rabon saukan Alƙur'ani. Wani zai iya duk Imam Rahim duk kwana 3 yake sauke Alƙur'ani. Duk kwana 3 yake sauke Alƙur'ani. Kullum su biya shi. An ce a lokacin shekarunsa ma sun nausa. Kuma lokacin ya zama marja'i. A sannan ga harkoki kuma na faɗi tashin gwagwarmayar a kawo daular musulunci. Amma haka nan Imam Khomeini kullum izifi 20 ɗin nan Imam ba wai a lokaci da yake karanta, a daga ketowar alfijir zuwa faɗuwar rana har zuwa faɗuwar rana abin da yake kenan. Kafin ketowar alfijir, saboda daren yana shiga daga 12. Haka ne zuwa ƙarfe 1 wani lokaci, wani lokacin kuma 11 wani. To a lokacin da ya fito da Alƙur'ani zai fara, za ka gani yana karanta shi, yana karanta, karanta. Aka ce Imam wani lokacin ana zaune ya kan ɗauki littafi na Alƙur'ani, sai ya buɗe Alƙur'ani ya karanta aya 5, sannan sai ya rufe wani lokaci, saboda lokacin karatun shi. Ko kuma ana cikin mitin sai ya tashi ya ɗan shiga wani guri ya ɗan yi karatu sannan ya dawo. In an taɓa sha shayi ko ɗan wani abu dama a kowane lokaci. Irtibatin sa da Alƙur'ani ya zama to Ƙur'ani shi yana rata-rata a kowane lokaci. Saboda haka, sai Tabatabai yana gaya mana yake ce Imam ɗin sai ya tambayi ɗalibai, kai menene Allah ya waffaka maka? Sai ya ce na sauke Qur'ani sau kaza. Wani ce na sami raka'a 1000, ko na sami raka'a 100, 120, ko na sami raka'a. Duk sai a salati, ko ai kawo shi a yi salati a ƙarfafa masa gwiwa. Masha Allah, barakallahu fi. Wannan ce ya ce, wannan ce ya yi kaza, wannan ce ya yi kaza. Duk zai tambayi kowa. To daga baya sai wani ya ce, a karɓa kuma kai kuma me kai? Sai Imam Rahim Quddisa Sirruhu ya ce, na karanta littafin Gadir daga farkon shi har ƙarshen shi. Na Allah baraka. Kaga Imam Rahim in sallah ne, ina kyautar zata cikin ɗaliban nan da wuya akwai da ya wuce shi sallah. In karatun Alƙur'ani ne da wuya a samu wanda ya wuce shi karatun Alƙur'ani. Balle addu'a wanda aka ce Mafatihul Jinan duk wata 6 sai an sake masa. Ba ta fata yake da ita. Mafatihul Jinan duk wata 6, a shekara sau biyu ake sake miki Mafatihul Jinan. Ya yi fata-fata da shi. Saboda yawan karanta addu'o'i. Saboda haka kaga wurin addu'o'i ma ya wuce mene? Ya wuce kowa. Kamar ya gaya musu cewa ba kawai waɗannan ayyukan su ne suke shakkala ibadat da qurbat da ake samu a cikin watan Ramadan ba, a'a, mutala'at na littattafai masu amfani irin littafin Gadir na Alama Ƙarfi. Ai mutala'a na littafi mai amfani irin wannan kuma mujalladi 11 ne kusa. Mujalladi 11 ne. Littafin Al'allama Al'amini, bugu na farko da nake da shi, wanda nake da shi mujalladi 11. To saboda haka na kaga kenan ba ƙaramin ƙoƙari za ka yi a cikin gagarar ta ba. Mujalladi 11. Amma Imam yake cewa cikin watan azumi gaba ɗaya ya karanta littafin Gadir, dai ya nuna musu cewa karanta littafi mai amfani mai ma'ana irin wannan, to shi ma juz'in ibadat ne wanda ya wajaba a raya watan azumi da shi. Abu na biyu, don kuma ya nuna mana littafin, muhimmancin littafin Gadir da irtibatinsa da wannan waƙi'a ta Gadir Da cewa ko da yaushe ka je ka ɗauki littafin, ko da yaushe za ka ɗauki littafin Gadir ka buɗe, ko da ka ɗauki wani shafi guda ɗaya ko wani babi guda ɗaya, wanda dan saboda babu abin da bai warware ba Gadir akan al'amarin Gadir, babu abin da bai warware ba. Sannan kuma ya kawo tafsiran Ahlus Sunna, na tafsiran ne, yan hadisi ne, athar, waƙoƙi ne da sauransu, abubuwan da aka faɗa duka ya kawo abubuwan da suka kuma ta masadir na Shi'a da Ahlus Sunna, masadir na Shi'a da Ahlus Sunna. To saboda haka nan ka ɗauki babi guda ɗaya ka gani, ka buɗe shi ka karanta shi bana, kila ba za ka samu damar karanta ba sai baɗin Allah ya kai mu, ka buɗe da san babin ka karanta shi, za ka ga abubuwan da kake extracting yanzu ya bambanta da wanda ka karanta bara. In ka sake ɗaukar shi bayan shekara 5, duk shekara kana ɗaukar duk same babi, in kana karanta shi za ka ga kamar babin yana jaddada kansa. Littafin Gadir yana da wani sihir, na kira shi sihiri da ba da ma'anar istilahi ba, da ma'anar ma'ana ne da wannan sassauyawa. Saboda haka nan sai ka ga kai ta shan mamakin babi ɗaya kamar ba shi ka karanta ba, saboda irtibadin ka da littafin da kuma irtibadin ka da mawdu'in da kuma irin ikhlasin mai littafin lokacin da ya rubuta shi, da kuma kai irin abin da ya kai ka zuwa ga wannan littafin, duk suna da sun haɗe, sun baka wani, sun kai ka wani ufuki na musamman wanda za ka karanta abin za ka riski wani abu da baka riske shi ba karatun baya. Wannan shi ne littafin Gadir. Lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar manzon Allah da wannan aya din, manzon Allah sai ya aikata wani abu. Wannan abin da ya aikata simply in bai cin dai lamarin nan na Ahlul Bait da kuma dai a cikin al'umma an jefa ma wasu mutane munafunci. Hubbu Aliyun iman wa bughduhu nifaqun. San Imamu Ali imani ne, kin sa munafunci. Ta yanda Barra'u ibn Azib ya ce mun kasance muna sanin munafukai a cikin mu da kin Ali, da kin Ali, wanda babu wani mutum guda ɗaya wanda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗe shi tare da haka idan ba Imamu Ali alaihi salam. Inda wani Imamu Ali ne, inda ba zancen Ahlul Bait ba ne ya taso, aka za a gane. Allah ya ce ma manzo ya isar da sako, in bai isar ba, kamar bai isar da sauran sako. Allah yana kare shi daga mutane. Saboda haka sai manzon Allah ya sa aka tsaya aka yi abin da aka yi, daga hannun Imamu Ali ya ce alaman kuntu maula fa hadha Ali maula. Saboda Allah, saboda annaba akwai wani sako da ya kamata ka gane muhimmancin wannan sako daga nan gurin. Inda ba Imamu Ali ba ne haka za a gani, a haka za a fassara. Amma dai da yake Imamu Ali ne sai aka ringa kakkasa aya. Ai wallahi ya sun kamin nan nasi a ai ta kanta wane ne a farkon sako aka saukar da ita, wane ne gane ai ba lokacin Gadir aka saukar ba. Ai ta ci maganganu wasu iri, sai kaga mutane sun fita daga sigar su gaba ɗaya. Idan malamai da ba na malaman ba suna kuma wata irin magana gaba ɗaya, sun zama wasu sanadarori na daban. Idan aka ji zancen Imam Ali aka dawo kuma sai su koma daidai. To wannan shine ciwon zuciya. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya aiwatar da wani aiki tsakanin wannan umarni din. Sannan bayan ya kammala wannan aikin, Allah subhanahu wataala ya ƙara saukar da aya ce al-yawm ya'isa alladhina kafaru min dinikum fala takhshawhum wakhshawni. Yau ɗin nan kafirai sun yanke ƙauna daga addini. Allahu akbar. Daga lokacin da Allah subhanahu wataala ya ce a isar, manzon Allah ya isar a gare Allah ya ce to kafirai sun yanke ƙauna. Ai aka ce kuna da shugaba irin Ali bin Abi Talib salamullahi alaihi bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani buri kuma kafirai suke da shi irin Ali bin Abi Talib? Shi ne ya zama jagoran, shi ne ya zama shugaban. Man kuntu maulahu wa zakiya fa Ali maulahu. Ai ya gama magana iyakan wannan. Na sun zo suna kakkasawa, a zan faɗi dalili daga baya a ƙarshe da Allah. Suna kakkasawa wasu kan wannan hadisi ne da haka nan suke so su kulla ka da hadisi har ma fiye da Alƙur'ani, wanda yake kira ahlul hadisi. Hadisi yana da ita shine masdar sani da tashri'i, shine masdari na biyu na shar'anta shari'a. Hadisi yana da kimarsa, yana da darajarsa, yana da girmansa. Ba dan hadisi ba da ba ku fahimci Alƙur'ani ba. Manzon Allah da bakin shi Allah subhanahu wataala ya sauka da Alƙur'ani. Saboda haka nan ta bakin manzon Allah ka dinga furta Alƙur'ani. Saboda haka hadisi zai zo ga mana wannan da wannan, ko ne za mu iya gane su. Saboda haka hadisi yana da wannan kima din.
Amma sun kasa yadda za su, da munafuncin ya kai munafunci, an rasa yadda za a yi a zo a cikin wannan addini, sai an je an rabe da sunan mene? Da sunan hadisin manzon Allah. Yau irin ta'asa da irin ɓannace-ɓannace da ake a cikin al'ummar nan, ai kusan da sunan hadisi yake. Haka ne ko ba kawai? Annabi ya ce, annabi ya yi, annabi ya yi kaza, annabi ya ce, annabi ya yi, annabi ya yi kaza. Wata abu in aka dinga rama annabi aka ce aikata, sai ka ji kanka kaman an sara maka gatari a ce manzo Allah ya aikata wannan abun haka. Amma su sun kusa haka, sai su fito suna zargin ka, dan menene ba za ka yarda da haka? Me yasa sarkin gida yake kula yau? Me yasa Sheikh Abdul Jabbar Amirul Wa'izin har yau ke daure? Me yasa? Menene explanation din? A duniyar nan babu mutumin da zaka duk ku gama surutan ku na siyasa ne ko na wane ne ko ma akan wani mawuƙi ne cewa yana zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zancen kawai kuke. Sai da aka yi a duniyar nan, a cikin duniyar Najeriya nan, a ƙasar al'ummar musulmi, babu wanda yake miƙewa kare manzon Allah nan taɓa shi tun ba yau ba, ba wai kwanan nan ba. Sai shi wannan fasalin nan abu ne. Amma sun kawo da bawan Allah ya kusan shekara 3 ba a san a jira faɗan wannan magana. Wayanda suke ɗan faɗan abin da suke suna ishara, wani ya ce wa yana ba da hannu a shiga shi. Haka kawai mutum ya zo yana ba da hannu a shiga shi. Haka kawai mutum ya zo yana ba da. Misali sai da yake cewa a yadda ma'anonin su yake gashi, kuma kun zo kuna faɗan irin wannan ma'ana ƴan majan da ake kiransu, haka ake kiransu ko ƴan majan. Eh, sai su zo suna faɗan irin wannan. Ala kulli hal, wannan wani babi ne na daban. So manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga Allah ya ce kaza, manzon Allah ya aikata kaza, sai aka ɗauki wannan aka rarraba shi. Ibn Taymiyyah sai ya ɗora mutanensa akan cewa man kuntu maulahu fa hadha Aliyu maulahu sahihun ne, babu matsala a kai cikin Minhajus Sunna. Sannan sai ya zo ya ce Allahumma wali man walahu wa ali man alahu, bai kai wancan inganci ba, shi hasan ne. Muna da hadisul sahih da hadisul hasan a dukkan a shi'a da sunna duka akwai, amma da ma'anoni daban-daban. To sai ya ce a wansur man nasara wa khazul man khazala, ya ce wannan mawdu'i ƙarya ne an Allah, saboda ya san cewa shi ya yi khizlanin ibn Abi Talib ya ce wansur man nasara wa khazul man khazala, shi yana gefe guda ɗaya kenan da kanshi yake. Saboda haka na abin da ya fi shi sauƙi ya ƙarya ta wannan. A manzo Allah ya wannan, manzo Allah ya ce a ƙyale Ali ibn Abi Talib, manzo Allah ya ce a watsi da Ali ibn Abi Talib. A lokacin da manzo Allah ya ce ala man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maulahu, in a nan wurin ya tsaya, duk sauran maganganun ba su shiga ƙarƙashin wannan ba. Alqur'ani ne bai ce mana annabi aula bil mu'minina min anfusihim, haka ne? To sai ce man kuntu maulahu fa hadha aliyyun maulahu. Manzan Allah shine aula bil mu'minina min anfusihim. Sai manzan Allah ya ce man kuntu maulahu ana fa aliyyun maulahu. Shin wannan magana ta wanda kace ingantacciya ce ya Ibn Taymiyyah? Shi wannan magana ta ƙunshi Allahumma wali man walahu wa adi man adahu wa ansur man nasara wa khazul man khazala, hatta da qalu wa ajral haqqa ma hu haythu ma dara. Ko ma me zaka faɗa ka faɗa, yana cikin wannan man kuntu maulahu ba za a yi maula. Dole ma nan tabbata duk waɗannan sharhi ne, duk abin da ya zo yana warware wannan magana ɗin, saboda sharraha magana ne, sharraha man kuntu maulahu fa hadha ali maulahu. To ya zancen Allah subhanahu wataala da ya ce al-yawma ya isa alladhina kafaru min dinikum, sai suka ce a'a. Wasu daga cikin masu tafsiri suka ce wa a nan ta sauka ba masha Allah, me ya sauka nan? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa ce a ba ma ba kafar baya. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam. A yau na cika addini na gare ku, na cika ni'ima ta gare ku, na yadda muku addinin musulunci a matsayin addini. Inna dina inda Allah islam ya tabbata sil a yau da wulayawa ne Ali ibn Abi Talib. Da wulaya aka cika addini, da shi aka buɗe ma addini aslan. Muhammadun Rasulullahi na ishara ne zuwa ga wulaya. Man kuntu maula fa hadha Ali maula yana ishara zuwa ga wulaya. Kuma dukkan wulayoyin guda ɗaya ce, rassa kawai take, illa inta rassa take. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa haka a hadisai da dama.
Anta waliyyu kulli mu'minin ba'd. A tsakanin wannan, kai majibincin kowane mu'mini, tun kafin ma ya ce man kuntu maulahu, kai majibincin kowane mu'mini ne a bayana. Tirmidhi ma fitar da wannan. Shi yadda Tirmidhi ma ya fitar, a wani yaƙi ne manzo Allah ya tura Imam Ali komanda, aka yi a ganima ya cire ma kanshi wani abu. To shine suka zo suna cewa sai sun kawo ƙaran shi wurin manzon Allah. Dama ana neman illa, ana neman wai mai sauko, menene aka jefe shi da kashin awaki, mai neman kuka, sai aka jefe shi da kashin awaki, aka koyi ta rusa mun kuka, saboda dama yana neman dalilin kuka. Saboda haka ana neman wani abu ne, wata illa ake nema dangane da Ali ibn Abi Talib wanda za a shiga tsakanin shi da Annabi. Sai aka ce a yayi kaza, yayi kaza. Sai suka je baya, kafin nan akwai mutane uku, sai suka je bayan ɗakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato inda manzon Allah yake, ɗaya daga cikin gidajensa da mazaunansa. Sai suka je baya suna kwakwaba abin da za su ga, kai ne za ka miƙe ka ce kaza, ni kuma zan ce kaza, ni kuma zan ce kaza. Manzon Allah ya fito a fusace ma, ya riga ji su, ya fito a fusace ya riga su, ya ce maza turiduna min Ali, me kuke nufi da Ali ne? Ai Ali yana da fiye da haka. To a nan ya ƙara jaddada cewa duk abin nan shine waliyin kowane mumini, majibincin kowane mumini a baya. To sai ma'anan kuma majibinci ya taho, ai majibinci baya nufin ne, ai kalmar dama can, ai dama tana nufin aboki, ai Alƙur'ani ma ya yi amfani da kalmar wali, yana nufin magaji, yana nufin wane ne, yana nufin har ma mai bawa, yana nufin bawa, yana nufin, sai kuma aka ɗauko duk ma'anonin mutaradifatu na kalmomi, wanda kuma inda za ka koma, kuma za ka koma argument ɗin ma'anar maula, to dukkan shi yana komawa ne zuwa ga ma'ana guda ɗaya, aula bit tasarruf, aula bit tasarruf. Dukkan su suna komawa ne, kowace ma'ana ka bashi a ƙarshe yana dawowa aula bit tasarruf. Allama Al-Habibi ya yi tahqiqi akan wannan kalmar maula ɗin, ya kusan mujalladi guda yana tahqiqi ne akan kalmar maula. To saboda haka nan, idan muka dawo gangaren abin da nake son faɗa, na ce na ya fito ɗan kaɗan daga cikin abubuwan da suke cikin kwakwalan ku ne. Menene ya faru a wurin sananne ne, ayoyin da suka zo, ayoyin da suka zo bayan, ayoyin da suka zo kafin nan, musamman wannan aya ta isar da sako da kuma ayyukan da aka yi, da yadda aka share guri, da yadda har aka ɗauki bai'a, har ma mata ma suna zuwa suna yin bai'a ma Amirul Mu'minin a gaban manzon Allah ta hanyar ruwa, ta yanzu Imamu Ali an sa ruwa a daro, Imamu Ali ya sa hannunsa a ƙasa, mata kuma suna sa hannunsa a sama suna masa mubaya'a. Wayannan duk mauridi ne waɗanda za ka ji suna kare ka kai ma gaba ɗaya. Yanzu fa akwai mutanen ma da suke cewa Saudiya ba wani ruwa gare ba, wata kogi ta gaje. Shekara 1000 ba kai wannan, wai Saudiya yau ne suke neman wannan da sunan wannan wurin ne. A ina gidan da aka yi manzon Allah sallallahu, ko ba ya fi shi ba? Ana zancen manzon Allah, sai wani kafiri sai zo ya ce maka, to ai babu wani gida ma gaba ɗaya da aka haifi annabi. To shi kenan sai nuna babu, saboda babu shi yanzu an mai da gurin labirari, ko a gidan da aka haifi Abubakar ne, ko inda aka yi an mai da shi ban ɗaki ne, inda aka yi kaza an mai da shi kaza. Saboda ba su suna rushe gidajen tarihi, shi kenan sai zama to tarihin babu shi. Kana tarihi shekara 1400 da suka wuce, shekara 1300 da kusan da 300. Kana tarihi kusan da 400, kaɗan ne babu da 300. Abubuwan da suka faru a wannan lokacin, sunayen wurare a wannan lokacin, sketch na hatta geography na wannan duniyar na wannan lokacin, ai ba shi ne geography yau. Tsare-tsaren gine-gine da sauransu duka sun sassaɓa. Ka'aba, ka duba yanzu yadda aka maida ta. Na ga wani sun yi bidiyon aikin hajji kafin yanzu, shekaru kaza da suka wuce aikin hajji yanzu. Har wurin jifa, wani ma na cikin motar shi ne yana jifa. Yana cikin motar shi ne yana jifa, yana jifan shedan. Kana jifan shedan ko kai ne abin jifa? Inda da dutse aka je ka yi. A can gefe ga wani mutum nan da leman shi, shi kuma sai ya yi baya baya da gudu tukuna ya jefa abin nan, sannan ya je da leman shi yana cizgan, shi yana son ya buge shedan ne, ya dame shi. Ramzi ne, ala kulli hal.
A lokacin adabi yadda ake ji ba za hawa hawa a 2010 na jami'a da so ɗaya taɓa zuwa, amma ko lokacin da ni ba a ƙasa ne jifa ba, sai da na ringa tambayar malamai mabata, saboda an fara ragowa, an yi hawa ɗaya. To a hawa ɗayan su mu ne ma farkon wanda suka ce, saboda a shekarar ne aka je, saboda haka a shekarar da muka je aikin hajji ne suka fara cewa saboda haka za su sa askar ba za maimakon ku tafi ƙasar nan sai su karkata ku zuwa. Ni ban ma sani ba. Muka tafi, muka je, muka hawa wani abu ya kai mu, sannan kuma aka yanzu in an tafi Mina, ka je ka duba zaman Mina, irin tantocin da ake a Mina da tantocin da ake a Arfa da zaman Arfa, su ruwan sanyi ne, su wane ne, mai ne malam, cikin AC ne da everything yana nan. An cewa akwai VIP Hajj, VIP ne ko akwai aikin hajji na VIP, akwai wanda ba na VIP ba, na kubai. Saboda ka shi ma kai shi aikin hajji yana da yawan waɗannan. So idan kana neman irin waɗannan al'amura ɗin yanzu, idan ka ɗauki an ce Ka'aba da muke kewaya shi, ai na da tarihi da yawa. Haka ne ko ba haka ba? An giggina shi ba ɗaya ba ba ko Al Saud kawai sun yi gina ɗakin Ka'aba da sake mishi tsarin gini da expanding ɗin shi da sauransu. An yi ko ba yi ba? Duk sai Ka'aba. Saboda haka malamai za a nemi fatawansu, shi kenan. Shi da sunan su za su ba da fatawa akan cewa babu matsala akan ayi kaza, ayi kaza, matuƙar za a bar kaza, za a bar kaza, shi kenan fa. Akwai wani abu da za a jawo shi ya fito waje, a ƙara buɗe wannan al'amuran, sannan a ƙara gyara wancan, a kuma wannan. Yanzu akwai masu ɗawafi a saman ɗakin Ka'aba ko babu? Yanzu an yi kuma an kai ɗawafi ma har ya je saman ɗakin Ka'aba ɗin. Yanzu daga sama ɗin mutane na ɗawafi, suna ɗawafin ɗakin Ka'aba, akwai kuma wanda ke ɗawafin sa ƙasa. Da haka ne kawai za su iya kwance da mutanen da yawan mutanen da ke zuwa aikin hajji za su ƙara yawansu masu zuwa. Ya za ka je kana neman Gadir ɗin shekara ɗaya, shekara 1400 a wancan lokacin, kana neman shi da wannan sunan a yau da wani yankin da aka faɗi ya faru wannan al'amarin da ya faru? To tare da cewa kuma abin da ya faru da inda ya faru duk yana nan, saboda wuri baya sauyawa. To amma menene a ba za ka same shi da sigar dawa. Yana neman rijiyar Gadir, asali ai rijiya ce ɗaya. Saboda haka ne sai ta karkare yana kare ta. Jiya nan nake zama bayan na ta huɗu nake ganin wannan ɗaya daga cikin mutanen ku da suke zuwa daga Kano suna zuwa tafsiri na garin, wai shi Rijiyar Lemo, wai yana nakalto wani mutum, wasu masu karyata hadisi ne, ko kuma saboda hadisi ya saba da hankali, saboda haka suke karyata wannan hadisi. Da wannan abin fa Abu Rayya ne fita, akwai shi a cikin littafin Abu Rayya. To shi Abu Rayya ba cirowa ya kirkira ne? Idan har Abu Rayya cirowa ya yi, Abu Rayya ba malamin Azhar ne. Idan ka duba Munjid na biyu, Munjid na mala kamar naka na gurin ko? Eh, akwai guda ɗaya, Munjid babban guda ɗaya. Akwai Munjid na alama wanda aka haɗa shi ne na mala ko wanda yake akwai kuma ni kuma ina da Munjid wanda yake da babbe. Akwai na al'alam, akwai na al-lugha. To a cikin ka koma Munjid al'alam, ka duba Abu Rayya, Abu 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 ɗin nan, ka je wurin rai ka duba Abu Rayya, za ka ga suna faɗin katibul musulmi yamilu fi kitabatihi ila shi'a. Aka kenan ashe contemporary su za Hussein su ne supervisor ɗinsa lokacin da yake rubuta PhD akan ilimin hadisi. Su da Hussein su suka ce dole sai ya cire littafin, a sai ya cire zantuttukan da ya kan Abu Huraira. Daga baya ya cire shi, mai da shi littafi mai cin gashin Shekul Mubira Abu Huraira. Asali yana cikin littafin shi Al'adwa ala Sunan Muhammadiyya. Sai suka yadda, suka ce wannan fakar ya cire ta. Su Abdullahi bin Salam sai suka ce wannan fakarorin ya ciccire su, irin abubuwan da ya faɗa ba zai dace da Shekul Azhar, malamin Azhar ne, masanin hadisi ne ilimin hadisi. Saboda haka babu wanda zai ce yayi ƙarya a cikin abubuwan da ya ce. Sai da aka yana cikin Al'adwa ala Sunnatul Muhammadiyya, wanda hatta su da Hussein suka yi stamping ɗinsa, suka kuma sa hannu akan cewa eh, ya cancanci a bashi doktora na ilimin hadisi da wannan abin da suka cire abubuwa da dama. Wasu ma sai da mai da su littafi, kamar a Shekul Mubira Abu Huraira, shi littafin Abu Huraira Shekul Mubira ya mai da shi littafi mai cin gashin kansa. Da suka ce ya cire, sai mai da shi littafi.
To shine wai yake cewa wai Abu Rayya ya kawo, wai saboda haka su masu sauraron suna ta kabbara saboda ba su san wannan ma a cikin wani wuri. Wa ya ce duk abin da mutum ya karanta dole sai ya karanta daga Abu Rayya? Sannan menene laifin an karanta daga Abu Rayya? Abu Rayya ma ba ciro waye ba. Kai a ina ka karanta? Shi mai magana a ina ya karanta? A littafin da ya karanta dole za mu ci to shi ma karanto a wani wuri, kada ya tutiya kenan sai ya je ya haɗu da manzon Allah ya gaya mai idan zancen ruwaya ne. In ko har zai nakalto shi ne, to zai nakalto shi ne a wani littafi a wani wuri, kamar yadda Abu Rayya ya nakalto a wani littafi, wannan ya ciro a wani, wannan ya ciro a wani, wannan ya ciro. Abin da kawai ake so ka appreciate da ka ciro inta, ka tabbatar ka ciro daga wannan source ɗin, shikenan ka appreciate source ɗinka. Abin da ake faɗa kenan. Ba wanda ya hana ka ka ciro wata magana, amma ka tabbatar cewa akwai credibility a cikin abin da ya shafi a referencing din, wato abin da masdarancin littafin inda ka ciro, shi ke. So su a ilimin hadisi suna da wata al'ada wadda suke son ita, suke son tilasta ma 'yan ƙasar nan wurin fassarar da kuma mu'amala da ruwayoyi. Shine wannan ya kawo ne wannan gangaren magana din cewa menene ya haifar da ɗaukan matsayi irin waɗannan mabambanta? Menene yasa idan wani ya yi shafin wannan waƙi'a ta Gadir a matsayin wani lamari ne wanda yake babba, wani lamari ne wanda yake da al'amari ne na masir, wato wani al'amari ne wanda zai kawo sauyi a cikin rayuwa kamar yadda ya kawo mana da muka gane haka ne ga mun zama abin da muka zama. Saboda mene? Saboda wulaya ga Amirul Mu'minin Ali bin Abi Talib alayhi salam. Me yasa musulmi zai zama to yana da saɓani akan haka? Shin saboda babu shi a hadisi? Akwai. Ka duba al'amarin Gadir, ina jin ɗaya daga cikin hanyoyin da ake bi ana bincike, wala Allah kun saba da irin waɗannan hanyoyin, shine a kawo maka littafi kaza ya faɗi kaza, a cikin littafi kaza an ce kaza, a cikin littafi kaza, hatta a cikin su Sahih Muslim, su a cikin Sihah, a cikin Masanidu, a cikin Sunan, za ka samu hadisan Gadir da aka kawo su ɓangarori daban-daban. Ya ayyuhar rasul balligh ma unzila ilayka min rabbik, za ka samu duk waɗannan bayanai din, hatta da sharhin ma menene za a sa fi Ali bin Abi Talib Musa da mai Durrul Mansur ya kawo waɗannan. Imam Suyuti ya kawo cikin Durrul Mansur bi tafsir bil ma'thur cewa abin da ake horon manzon Allah isa shine wannan kenan. Don menene ɗaukan matsayi kuma ya zo ya saba daga baya? To saboda akwai mabani wanda da su ne na so zo gangaren su, su ne na ce zan yi haƙuri saboda sensitivity na wannan bincike ɗin, ba ko sensitivity ba, to yana da ɗan duka kaɗan, yana kuma da buƙatan wala Allah yanayin da ba wannan ba, saboda na farko lokacin mu, na biyu ana jira, na uku kaza kaza, amma zan iya ɗan bada sura yar kaɗan. Menene ya haifar da fassara ko kuma menene ya haifar da ɗaukan matsayi irin wannan akan gari? Menene ya sa muka zama ma a wurin wasu mu abun a muzanta ne? Saboda mun ɗauki matsayi akan Amirul Mu'minin alaihi salam, saboda mun ɗauki Gadir a ranar Idi, saboda muna murna da farin ciki da ranar Gadir, saboda abin da aka yi babu shi a cikin ta ba a akwai. Har Ibn Taymiya da man kuntu maulahu fa za li maulahu fara. Aha. To a nan al'amari yake, masail na addini gaba ɗaya da kuma masail na karatun text general. Haka ne, yadda in aka ce maka wannan akwai abin da ya shafi nasi, mu'amala da nasi, nasi ko da iri ko na turanci ne. A wannan zamanin sun kawo a hanyoyi daban-daban da ake analysis na text, ko da na tatsuniya ne, kamar literary analysis, literary criticisms. Akwai su tunane-tunane daban-daban, wasu na zamani ne, wasu tun na da ne, a hanyoyin da ake karanta nasu. Akwai wani mutum da ake kira Chinua Achebe, wasu sun san shi, yana da littafin da ya kima sosai akan abin da ya shafi adabi. An karantar da shi ko da a secondary schools ana karantarwa yanzu a jami'a, baya a gajiya da littafin, kuma baya da limit, baya da iyaka.
A ɓangaren Ingilishi ana kimanta littafin sosai. Chinua Achebe farfesa ne a jami'o'i daban-daban. An fassara littafinsa zuwa harsuna wajen 27. Ɗan ƙaramin littafi ne kuma ƙagaggen labari, ƙagaggen labari. Ya ce yana dawo daga Amerika zuwa gida, sai sai wani littafi a airport. Da ya sai littafi a airport, sai zo wani chapter, yana karanta characters na wannan na littafin shi, amma bisa littafin shi ba. Ana son a faɗi mene abin da ke kwakwalwar shi Okonkwo, shi ne ainihin main character da littafinsa. Ana son abin da ke kwakwalwar shi a lokacin da ya mu'amala iri kaza, ya mu'amala iri kaza. Saboda haka ga yadda ake fassara. Yake cewa sai a wata gaba yake gano ma da littafin shi ake. Shi bai masa littafin shi lokacin da yake rubuta abin da yake rubutawa, ya rubuta shi a wancan lokacin ya rubuta, amma yau yadda ake fassara shi da haka suke cewa text yana hanging. Su a ɓangaren su sai suka ce text yana hanging ne, in ka rubuta ka rubuta. Saboda haka nan sai kuma yadda aka ga dama a yi shi. Wani zai zo deconstruct din shi gaba ɗaya, irin su Jacques Derrida. Haka ne, wasu ku za su sani ko Jacques Derrida, wasu Russian formalist, su wane ne za su zo su kuma su ɗauki nasu hanya din, su ma da mazhabobinsu daban-daban, irin su Edward Hussein, su kuma Orientalist za su ɗauki nasu hanyoyin su kuma su fassara wannan akan abin da ya shafi kagaggen labari kenan. Domin kuma idan ka dawo cikin gidan musulunci, already muna da text a hannun, muna da nassi a hannun. Nassu nan sunan shi Alqur'ani. Sannan muna da nabi a hannunmu, sunan shi sunna. Saboda haka muna da littafi da sunna a matsayin jigo na sanin hukunce hukunce. Na farko, shi Alƙur'ani gaba ɗaya musulmi sun dace ba a bahasi akan abin da ya shafi isnadinsa, baya da zancen isnadi. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine ya zo mana da shi, kuma ya ƙunshi mu'jizar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama. Shine ƙarshen littattafai. Da haka Allah ya alƙawarin kare shi kuma ya kare shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Wala Allah irin matsayin shi akan Alƙur'ani ya fi dukka da kiyayewa da kuma dacewa da wannan hakika din. Matsayin Shi'a akan Alƙur'ani, yadda Shi'a suka yi mu'amala da Alƙur'ani da yadda suka yi bayani, ku nemi Mafahimul Qur'an na Allama Tabatabai, ko ku nemi muqaddima ta a Tafsirul Mizan na Allama Tabatabai, ga ku jaka. Babu wanda ya mu'amala. Akwai littafi guda, sai ruku ya fara fasara Alƙur'ani, ana kiran tafsirul Albayan, Albayan fi tafsirul Qur'an, a mujalladi ɗaya take, kuma daga lokacin bai ƙara ba, bai ci gaba, iyakan shi kenan. To wannan kamar mukaddiman tafsiri ne, ya so ya jona ya yi tafsirin gaba ɗaya, sai wannan mujalladi ɗaya ya zama to shi kaɗai ne, ana kiran shi Albayan fi tafsirin Qur'an. To idan ka je ka karanta wannan Albayan din, za ka ga dukkan wayannan fuskokin ya ɗauko su. Ba ma ba su musulmai sun dace gaba ɗaya, ba wani ba su isnadi dangane da abin da ya shafi Alƙur'ani zuwa Alƙur'ani an gama Alƙur'ani, saboda tun lokacin sahabbai ake haddace shi, tabi'ai, tabi'u tabi'ina, har zuwa yau ɗin nan a zamuna daban-daban ana haddace Alƙur'ani. Aya ɗaya ko wasali sama zuwa ƙasa an ka karanta shi, ko wani ma ko da ƙira'at ne, in wani ya ji.